Baba Suda, Sarkin Labari.
Wayashe tun ran da aka cinye kulab ɗin da yake goyon baya aka koro su daga gasar cin kofin zakarin Turai na Champions League. Ya je gida yana fushi, mai ɗakin kuma ta tare shi a tsini, yanzu ya fasa mata baki ma tana gida te yaji.
Kawai ya kai ga hasala har ya ɗora mata hannu, ya kai ga ya fasa mata baki.
Subhanallahi, kai ka ji mai gida da naushin bakin uwar gida saboda an cinye sa ƙwallo, to ko ɗan madarin ne shi ma, ko kwade na Barcelona ne. Don haka to sai ai a hankali iyaye mata, cin kofin na Champion yana ƙara zuwa kusa inda za a gwabza ƙwanji, to sai ai a hankali kar a je su ma na Arsenal ko na Bayern Munich ko PSG su ma su naushe bakin mai ɗakin tasu.
To alhamdulillah, gaskiya wannan tambayar ta bani dariya sosai kuma ta yi min daɗi.
To kowanne mataki kenan ya kamata matan su ɗauka idan an cinye mai gidan nasu ya dawo cikin fushi?
In ya dawo sai ya shigo falo ya zauna ya ta chatting da mutane.
To shi kuma mai gidan mijin matar fa?
A magana ta gaskiya, ni an ci mu gaskiya idan na zo.
To idan mun je cikin shirin zami su kuwa da zamiya akan batun, shi kuwa wani ɗan kwanyo da ya su kwano kwanyan nasa a lungu a su kwane, ƙarshe dai yanzu ya banke wani yaro ya kuma ɓalla shi ɓaras.
Sunana Adam Jafar, inkiya Abba Baka.
To ashe dama wai tsohon mai laifi ne, an jima ana kama shi da zargin faɗan daba. Bayan an yi masa gargaɗi an sallamo shi shine ya zo yana yi wa mutane zazu da kwanyan a unguwa.
Haka aka yi, na karya yaran mutane.
To yanzu dai ya shiga hannu kuma za mu ji ya aka yi da shi, ku dai kai. Ku ɗan jira mu kaɗan, yanzu za mu dawo. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin, kuma gabanin mu nutsa cikin shirin, ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, zai rantsar da mataimakinsa Honorable Murtala Sule Garo a ranar Talata 5 ga watan Mayun shekarar 2026. A nan kuma rundunar tsaro da ke yaƙi da faɗan daba da ƙwacen wayoyi da kuma daƙile ta'ammali da kayan maye ta Anti-Phone Snatching Force a nan Kano ta cafke matashi Ibrahim Suleiman bisa zargin sa da satar wayoyi a gurin da yake aiki da kuma makarantar almajirai da ke yankin Sharɗa Sabuwar Gandu. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta kama mutane shida yayin da ta kai su mami a yankin tsohuwar jami'ar Bayero da ke Kano, inda ta rusa wuraren sayarwa tare da shan miyagun ƙwayoyi a kusa da jami'ar. Daga sashen labarai, Aisha Tukur Fagam.
To yanzu kuma sai jakadiya Karima Aminu, wadda za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya kalli batun yanda wasu matasa ‘'yan kwanyo suke gudu a unguwa da lunguna suna banke mutane suna tada hankali.
Za mu fara da karanta saƙon Nazifi Sale Dausayi, inda yake cewa Baba Suda, abin ba a cewa komai, amma mu da sauƙi a unguwarmu ta Dausayi Ungwaggo, Allah ya kyauta. Ga saƙon Awwal Zubair Wudil, inda yake cewa Baba Suda, yanzu kwanyan man sai ka kai zaka iya hawa. Ga saƙon Badawiya Suleiman Hamza, inda take cewa wallahi Baba Suda, abin yana damuna. Duk za mu karkare da saƙon Fatima Umar, inda take cewa Baba Suda, wannan abu sam ba shi ba ne ba, amma idan ka hau kana jin daɗi a mashin ɗin kwanyo.
Jigon rahotannin ma yau zai kalli batun yadda aka yi zargin wani yaron magidanci mai tashan kallon wasan ƙwallo, musamman ma na Champions League na ƙasashen Turai.
Wanda yanzu gangara ake yi cin kofin ya zo dab, kuma sai gashi an cire su tun a baya dab da yanzu, lokacin da ake bugun kwata final daga shi sai semi final wanda ake yi yanzu. Kuma she tun a lokacin ma da ya koma cikin gida cikin fushi ya yi me ya yi. Inda aka yi zargin ya kai wa uwar gidan tasa hambari da hannu ya fasa mata baki.
Ya dawo yana cikin ɓacin rai ya kawai saboda son ra'ayinsa ya kai mata hannu har ya kai ga ya fasa mata baki kawai saboda musun bal. Kuma ta sha kawo mana ƙorafi fa in ya fita bal baya dawowa sai 11 12, sunan kana da mata kana da aure.
Subhanallahi, kai ka ji mai gida da naushin bakin uwar gida saboda an cinye sa ƙwallo, to ko dai ɗan madarin ne shi ma, ko kwa dai na Barcelona ne. To yanzu dai dalilin wa dalilatan ɗin dai ya sa mun sa kai mai gidan da ma uwar gidan gaba ɗaya, tun da dai yanzu mata yaji tana gida. Amma dai ita mai jawabin babu kama suna ba adireshi ɗin ta faɗi zance na gaskiya, ta ce ita ce ta fara tsokanarsa, wai tana ta zolayarsa, ita nan wasa take masa irin na ango da amarya ana soyayya, wai a kamo shi an cinye su.
Ta zo irin tana mishi wasa da mijin nan na mata da miji, tana mishi irin wasan nan, kawai ya kai ga hasala har ya ɗora mata hannu ya kai ga ya fasa mata baki.
To sai ai a hankali iyaye mata, tun da dai ga wasan kofin na Champions League yana ƙara zuwa kusa, inda za a gwabza ƙwanji tsakanin manya, ko da dai an cire wasu. Don haka sai ai a hankali kar aje su ma na Arsenal ko na Bayern Munich ko PSG su ma su naushe bakin mai ɗakin nasu.
To alhamdulillah, gaskiya wannan tambayar ta bani dariya sosai kuma ta yi min daɗi. Lillahi wa rasulihi. Magana ta domin Allah, idan har kika ga magidanci ya kalli bal ya koma gida ya faɗa da iyalinsa, to gaskiya ɗayan biyu ne. In ma dai sabon shiga ne a harkar kallon ƙwallon ƙafan, ko kuma dama can mara haƙuri ne shi, ba shi da iya riƙe fireja a zuciyarsa. Babu yadda za a yi dan ka zo ka kalla ba. Ni wallahi tallahi yanzu ni matata ba na iya tsammanin tana gane mun yi barko mun ba, in dai ba wani ne ba ta labari ba. Dalili, firejar bal a gidan bal nake ɗaukar ta aje ta a gurin. Haka firejar gidana a gidana nake ɗaukar ta aje ta a nan gurin. Ba zai taɓa yiwuwa ka ɗauki laifin wani gurin ka je ka huce shi a wani gurin ba.
To wannan dai shi ne wa'azi daga bakin ɗan cikin gida mai kallon bal ɗin shi ma, wanda karta sankar ya sanya abin yake, wataƙila ko a fi fahimta. To amma sai dai kowanne mataki matan ya kamata su ɗauka idan an cinye mai gidan nasu ya dawo cikin fushi.
Da yadda nake ganewa an sha su a club ɗinsu, in ya dawo sai ya shigo falo ya zauna ya ta chatting da mutane. Yadda kuma nake ganewa in sun ci, yana cikin farin ciki, cikin annashuwa, yana walawa yanda yake so kawai, yana ma siyo min abin da ma bana tsammanin zai siyo min a time ɗin.
To shi kuma mai gidan mijin matar fa.
A magana ta gaskiya, ni an ci mu gaskiya, idan na zo kawai zan shigo ne, wata ma sai in manta ma zan yi sallama ma, sai in shigo yanzu in zauna. Sai zan shigo cikin falo kawai in zauna, da ke ana kwanciyar zafi, zan same ta a bakin falo tana kwanciya, amma ko kula ta ma ba zan yi ba. Sai dai hawan ta shatin ɗina kawai, ina ganin a group namu in ji me jama'a suke faɗa, ko mutum zai dan fuce haka a cikin ransa saboda haushin wannan abin. So duk lokacin kuma da muka ci wasa gaskiya, kafin ma in shigo dama da na san tana son fura da nono, zan je sai mata mai sanyi sai in kawo mata. Tana cikin ɗaki ma haka zan ce to zan je in ɗauko ta, kuma in ɗaga ta ma sama hakan ce to ga wani ɗinki na riga da na kawo miki, sai in bata cikin fara da annashuwa gaskiya.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
To mu soma karanto ra'ayoyin naku da ra'ayin Ammar Alhami Dangoro da ya ce ban san me yasa soyayyar bal take rufewa wasu mutanen ido ba akan bal, ka daki matarka baka kyauta ba, ta kuma yi min daidai da ta yi yaji. Gobe ma Ka ƙara. To mu je ga ra'ayin Mansur Sani unguwar Taki da ya ce, kai jama'a, su dan Allah ka tambayar mun shi albashin nawa suke bashi har da ya gwabje bakin rabin ruhin nasa. Zamani Alhaji Musa ya ce to lallai bai kai zuciyarsa nesa ba, to amma Allah ya sa ya gane ya yi kuskure. Matasa da magidanta a yi hattara kuma a kula. Saifullahi Hamza Ikara ya ce dama 'yan Barcelona ba su saba da ci ba, duk ranar da suka yi rashin nasara za a ga fushi don wani ma abinci baya iya ci. Kamisu Bala Tsamawa bi Kamis ya ce daga ji magoyin bayan Real Madrid ne zai yi wannan aiki. Fatan dai miji da mata za a kiyaye saboda wasu magoya bayan suna ɗaukan bal sosai tana musu ciwo. Maryam Ɗanliti ta shigo da ra'ayinta da cewa ikon Allah, wannan lamari bai yi daidai ba, ya kamata dai maza a dinga kai zuciya nesa musamman ma idan aka samu rashin nasarar ƙwallo. Cikin dariya kuma ta ƙara da cewa mu kuma mata mu dinga baya-baya wajen doguwar magana. Faiza Lawan Sheshe ta ce subhanallah, lamarin da bai yi daɗi ba, to hatara dai matan 'yan ƙwallo sai a kiyaye, a san lokacin tsokana kada a je kilu ta jawo bau. Akwai dai Fa'iza ake iya baki domin kokilin tana iya jawo bau. Makarkare da ra'ayin Abubakar Ladan da ya ce su matan wallahi akwai laifinsu, da sun san irin zafin da ake ji idan an ci bal, da idan mai gida ya dawo ma wani farfesu za a yi masa domin danna ƙirji. To Abubakar, da alamu kai ma dai kana cikin waɗancan waɗanda suka samu waccan matsala, to Allah ya kyauta.
To madalla, an gaida Abdulkadir, kuma kai dai Allah ya sa naka ƙwallon na ‘'yan tamore kake a cikowa ba komai, in banda yanzu da rahotanni suke zuwa wai ka shiga madari. Mu dai muna daga gefe, to nan kuma wani ɗan kwanyo ne ya su kwano kwanyan a lungu yana gudu, yanzu dai ya banke wani yaro ya kuma ɓalla shi ɓaras, subhanallahi. Kuma shaida matsowan mai laifi ne. An jima ana kama shi da zargin faɗan daba, bayan an yi masa gargaɗi an sallamo shi shine ya zo yana yi wa mutane zazu da kwanyan a unguwa, wai an sako shi ya dawo yanzu. Duk ɗan baƙin ciki sai ya mutu, shi ne ma yake wucewa ta bakin ofishin ‘yan bijilante na unguwa uku ‘yan awaki su Adamu Abubakar fiya-fiya, ai kuwa sun kamo shi.
Sunana Adam Jafar, inkiya Abba Baka.
Dan ina ne kai?
Ɗan unguwa uku.
Yanzu da kaje ka dawo aka sake ka, kaje ka dawo aka ja maka kunne a wurin 'yan sanda. Me kai yanzu kuma aka kama ka?
Yanzu zan da na to da babur ne na bige wani yaro.
Ba an hana guje-guje ba?
An hana.
A cikin mutane?
An hana. Haka aka yi na karya yaran mutane.
Masu gudu ne da mashin ɗin nan kwanyo, shine burdaɗo mashin irin wannan kwanyo ɗin. Dama kasancewan an yi dokan wannan kwanyo ɗin ma gaba ɗaya ma a ƙasar nan akan guje-guje da shi wurin biki ko wani abu, shine ya je su da shi ya je karya wani yaro ya taka shi, kuma aka mai magana ya dinga zage-zage, shine aka kama shi. Matakin da za a ɗauka yanzu za a mika shi ga hukumar 'yan sanda. Kuma abin da muke kira dukkan masu guje-guje akan wannan mashin ɗin ko su cire salansa to su kiyaye, domin duk wanda aka kama shi ba za a bar shi ba.
To ƙalubalen ku ‘yan kwanyo, kun ji sai a kiyaye, za mu je masarautar Beci da ke ƙaramar hukumar Kumbotso, inda al'ummar garin Caɓano suka ce su fa suna roƙo su canja suna, domin dai Caɓanan ba ma'ana kuma suna linzami ne yana bin unguwa, an canja ƙuncima ta koma gari, don haka su sun fi so a ce da garinsu mai tama ba Caɓano ba.
Yanzu kai in aka ce maka Caɓano ka zo ka sai fili a Caɓano, ko in aka ce maka ka zo ka sai fili a Maitama Kwatas, da Allah wanne za ka fi so ka saya? Ga sunan shi a sa Maitama. Kowa aka yadda aka ce to shikenan an sa Maitama, aka sa wa guri suna Maitama Kwatas. Kuma alhamdulillah daga sa wa gurin nan suna gurin ya ci gaba.
To shi ma dai daga cin yankin ya yi jawabi a kan batun.
Mu da muka tashi mun haɗa kan mutanen gari da masu unguwanni da ni gaba kiɗa mun je mun kai wa mai girma hakimi wannan magana. Iko mai girma hakimi shi ma ya rubuta ya tura mu da wakilinsa, mun je mun samu shugaban ƙaramar hukuma. Saboda haka za a bi abin a hukumance domin a ga cewa an samu nasarar warware shi.
To, ai dai dama ko a addini ma na ji malamai suna faɗa, ma'aiki ya ce suna yana tasiri a kan abu, barantana su ma dama suna ganin Caɓanan bai dace ba, Sai ka ce wani caɓi, gwara dai su koma mai tamar su kar su je sunan caɓanan ya bi su duk su caccaɓalɓale. Mun tafi bitar rahotannin ‘'yan zazu tare da jakada Tijjana Adamu.
A rahotanninmu na 'yan zazu, mu fara da na dattijin 'yan zazu Abubakar Sabo, wanda aka wayi gari da tsindimar ma'aikatan jami'ar Northwest da shiga yajin aiki a nan jihar Kano.
A sunana Comrade Mohammed Jaji, ni ne chairman na Senior Staff Association of Nigerian University SSANU, Northwest University Kano. To, makasudin tafiyarsa dai shine, idan za a iya tunawa, akwai doctoring agreement tsakanin ma'aikatanmu, ƙungiyoyinmu da kuma gwamnatin tarayya, wanda tun 2009 aka yi wani agreement din. Sakamakon ya daɗe, kuma a cikinsa an ce duk bayan shekara 5 za a zauna a sake sabunta wannan shi agreement din. Amma dai ba a cimma matsaya ba, kuma kwatsam cikin wani wannan sai muka samu labarin abokan aikinmu wanda ke masu koyarwa ne a musu ƙarin kaso 40 cikin 100. Mu kuma ba tare da an tattauna da mu ba, gwamnati sai ta ce ta mana ƙarin kaso 30. Kuma damar da muka bayar na tafiya yajin aiki ya cika, 1 ga watan Mayu muka tafi shi wannan yajin aiki.
A rahoton Adam Abakar inda layi kuwa ya yi shi ne akan komawar makaranta.
Alhamdulillah, yanayin ɗalibai akwai waɗanda su karatun shine a gabansu da su da iyayensu, wanda suna ɗaya daga cikin waɗanda suke ƙorafin cewar yawan tafiya hutun ma kaman yayi yawa. Akwai kuma 'yan hannun hagu wanda su idan ta su ne ma in an tafi kar a dawo sai ranar jarabawa. To amma alhamdulillahi, kamar yadda muka sani cewar ba a taɓa yin bari a kwashe daidai, amma in aka yi sa'a aka samu damar ta rinjaye hagu, to sai a ce alhamdulillahi. To mu dai a nan makarantar 'yan mata ta Sharaɗa babu abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode wa Allah.
Makarkare da rahoton Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki, wanda ake zargin ƙwace kayan magada.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Barista Miftahu Muhammad, kuma ni ne lauya da nake wakiltar ita wannan yarinya da aka kyauta wanda shari'a take gaban wannan kotu mai adalci.
To ga shi fa kyauta ta gado, ina wasu abu da kuke da suna hujjoji?
To, kamar yadda kowa ya sani cewa ita shari'a tana amfani da shaida ne. Kuma alhamdulillah sofa a cikin wannan shari'ar mun gabatar da shaidu guda biyu, akwai kuma shaida ɗaya da kuma takardar da ita wadda ta yi kyauta kan ta rubuta.
An yi rubutu?
Akwai shaida ta rubutu da aka yi, wadda dagaci na unguwar Makera Ja'in shi ya rubuta ta tare da taimakon mai unguwa. Har sai a ƙarshe in ƙarya ce kotu ta bayyana a gare ta, in kuma gaskiya ce ta bayyana gabanta.
To Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki, gare ka.
To madalla, an gaida baban Amna, kuma yanzu za mu je wajen wasu na Suleiman Ɗanladi mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon, akwai batun da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar nan a zaɓen shekarar 2023 Peter Obi da kuma tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso suka koma jam'iyyar NDC bayan ficewansu daga jam'iyyar ADC bayan da aka samu rikice-rikicen shugabanci a cikin ta, inda al'umma ke cewa Allah dai ya kawo mana mafita, ya kawo mana shugabanni na gari. Rayan wasu kuwa cewa suke hakan ya nuna kowa kansa yake yi wa, ba wai al'umma ba. Labarin mu da ke biye masa baya ko shine labarin da al'umma ƙasar nan suka fara sauka a garin Madina da ke ƙasar Saudiya domin gudanar da aikin hajjin shekarar 2026. Wanda a iya cewa a yanzu haka manyata daga jihar Kebbi rukuni na biyu ma ya tashi, sai kuma wani rukunin daga jihar Jigawa da ma wasu sauran jihohi a nan, kamar yadda shafin Haji Kiran Allah ya rawaito a shafukan sada zumuntar, inda al'umma ke cewa masha Allahu, Allah ya sa a yi hajji karɓaɓɓiya. Rayun wasu kuwa cewa suke Allah ka sa mai zuwa da mu za a yi. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Zainab Abdulkadir Shu'aibu ce te ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.